Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika da saƙon goron gaisuwa ga mabiya addinin Kirista domin murnar tunawa da haihuwar Yesu Almasihu. Mabiya addinin Kirista a jihar Kano sun bi sahun takwarorinsu na duniya wajen bikin Kirsimeti. Al'amuran sun fara dawowa a sakamakon samun zaman lafiya a arewacin jihar Zamfara.
An samu tsaro sosai, mutanenmu suna zuwa, ba kaman baya ba.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku labarai da gidan talabijin na NTA Hausa. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kuraye nake gabatar da labaran na wannan lokaci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika da goron gaisuwa ga mabiya addinin Kirista. Ya ce yana mika gaisuwa sa ga mabiya ba musamman Kiristoci a faɗin ƙasar Najeriya da duniya baki ɗaya yayin da ake murna tunawa da haihuwar Yesu Almasihu.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana taya ɗaukakin 'yan Najeriya murnar gudanar da shagulgulan bikin Kirsimeti na sabuwar shekara da take tafi. Ya ƙara da cewa Kirsimeti yana nihin koyar da sada zumunci, ƙaunar juna, zaman lafiya da sauran makamantansu. Shugaban ya ƙara da cewa turmutsutsun da ya faru a garin Ibadan da Ikoyi da kuma babban birnin tarayya Abuja da ya sanadiyar mutuwar wasu tare da jikkata wasu da dama, hakan ba za ta faru ba. Muna jajanta ma iyalan waɗanda ibtila'in ya faru da su da kami da sauran 'yan Najeriya da suka sami haɗarin mota, ƙonewar wuta da sauran ibtila'i daban-daban wanda ya sanadiyar suka rasa rayukansu, da fatan cewa Allah ya musu sakamako da gidan aljanna. Shugaba Tinubu ya shawarci ɗaukakin 'yan Najeriya da su ziyarci 'yan uwansu, abokan arziki tare da sauran makamantansu, tare da yin kira ga masu hannu da shuni da su taimaka ma waɗanda suke buƙata ta musamman da kuma waɗanda ba su da shi. Shugaban ya buƙaci 'yan Najeriya su ci gaba da gudanar da addu'o'i na musamman domin Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lami lafiya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada buƙatar da ke akwai ga gwamnatin sa inda ta samar da motocin sufuri kyauta gami da jiragen ƙasa inda za su yi zirga-zirga daga gurare zuwa guri kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Shehu Abubakar, labaran NTA Hausa.
A yau ne mabiya addinin Kirista sun hallara a Abuja don bikin tunawa da haihuwar Yesu Almasihu, kamar yadda littafi mai tsarki ya nuna. Omenaka Amarachi ya haɗa mana ya ba da rahoton cewar a saƙon zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin 'yan Najeriya ya kasance kan gaba a bikin wannan shekara na bikin Kirsimeti.
Wannan ba sujada ba ne ta ranar Lahadi da aka saba, sai dai sujada ne ta musamman domin tunawa da ranar da aka haifi Yesu Kiristi. Mabiya sun taru a nan domin nuna soyayya da kuma ƙauna a daidai lokacin da ake gudanar da bukukuwan Kirsimeti. Babban Bishop a cocin Methodist da ke nan Abuja ya tunatar da mabiya akan buƙatar su yi cikakken amfani da wannan lokaci wajen bunƙasa zaman lafiya da kuma haɗin kan ƙasa. Shi ma Bishop a majami'ar Anglican da ke nan Abuja, Henry Ndukuba, ya buƙaci mabiya akan buƙatar ganin sun yi amfani da cikakken lokacin wajen nuna soyayya da kuma ƙauna tare da tallafawa juna. Shi ma Fasto Jerry Eze ya yi kira ga matasa a kan buƙatar ganin ba su manta da wannan lokaci ba, duba da mahimmancin da yake da shi. An Gudanar da addu'o'i domin ci gaban ƙasar nan da kuma samun dawwammamen zaman lafiya. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani labarin makamancin wannan kuma, mabiya addinin Kirista a jihar Kano sun shiga sahun takwarorinsu na duniya wajen bikin Kirsimeti na wannan shekara tare da saƙon zaman lafiya da ƙaunar juna. Masa'ud Aliyu ya haɗa mana rahoto.
A yayin da ake ci gaba da gudanar da bikin Kirsimeti, shugabannin addini sun ba da saƙonnin alherinsu tare da kira ga fahimtar juna da haɗin kai tsakanin al'adu da addinai daban-daban.
Tunda Ubangiji ya sa muna ɗaya cikin masu rai, ya kamata dukkanmu, ko Krista ko kai Musulmi, kan ba kai ma Ubangiji godiya.
Rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna, rana ce na ba da kyautai.
Ka a yi wannan biki da tunani mai kyau, a yi wannan biki da zuciya mai kyau, a yi wannan biki da a dinga tunawa da 'yan uwa waɗanda ba su da shi.
Bikin Kirsimeti na bana a Kano ya jaddada muhimmancin ƙauna da haɗin kai a cikin al'umma mai bambancin al'adu.
Yau muna cikin farin ciki domin ceto ya zo mana, kuma muna so kowa ya wannan farin ciki a ko'ina cikin faɗin duniya.
Ina kira ga ƙasa ga baki ɗaya mu zauna lafiya.
Tare da yin nunin imani da al'ada, mabiya addinin Kirista sun gudanar da wannan bikin cike da karsashi. Mas'ud Aliyu, Labaran NTA.
Har ila yau dai akan bikin Kirsimetin, yayin da Kiristoci ke murnar Kirsimeti, an buƙaci mabiya addinin Kirista su rungumi haƙuri tare da mai da hankali kan addu'o'i domin samun ci gaban Najeriya. Haruna Muhammad ya rawaito man cewar wannan shine babban saƙo na Archbishop Timothy Yahaya a taron ibada da aka gudanar a yau.
Rana ce ta musamman da ke cike da waƙoƙin yabon Ubangiji domin tunawa da wannan rana ta Kirsimeti. Waƙoƙin yabon Ubangiji na nuna godiya a gare sa a daidai lokacin da mabiya ke cike da farin ciki da murna na zagayowar wannan rana ta Kirsimeti. A huɗubar da ya gabatar, babban bishop na mai jami'ar Anglican da ke Kaduna, Bishop Timothy Yahaya, ya ba ƙoƙarin gwamnatin tarayya na sake fasalin haraji a wannan ƙasa, inda kuma ya bayyana imanin matakan da gwamnati ke ɗauka na bunƙasa harkokin tattalin arziki da samar da ci gaba a wannan ƙasa. Ya kuma buƙaci mabiyan da su yi amfani da cikakken wannan lokaci na nuna ƙauna da kuma soyayya a daidai wannan lokaci da ake gudanar da bukukuwan na Kirsimeti. Wasu daga cikin mabiya da suka halarci wannan sujjada ta musamman sun yi tsokaci.
A rana ne da kowa Christian suna yi ma godiya cewa an haife Ubangijinmu Yesu Kiristi Almasihu. Mun gode ma Allah cewa mun na wannan shekara 2024 ya same mu a lafiya.
A wannan sujada ta musamman domin bikin Kirsimeti, an gudanar da addu'o'i ga Najeriya da kuma shugabanni da nufin samar da ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan.
A Zaria kuma, yayin da Kiristoci ke bikin Kirsimeti domin tunawa da haihuwar Yesu Almasihu, al'ummar Kiristoci a Zaria sun kasance a cikin kira da su yi koyi da halayyar Yesu Almasihu ta hanyar nuna soyayya da tallafi marasa iyaka. Wannan shine babban saƙo a cocin ECWA Good News da ke Wusasa ta Zaria. Wakilinmu Sagir Muhammad ya haɗa mana rahoto.
Addu'an Kirsimeti a Zaria sun ta'allaka ne kan janyo hankalin Kiristoci wajen kasancewa a tsaye da yin addu'o'i ga shugabanni a dukkanin matakai. Bishop na Wusasa, Right Reverend Titus Alkali, tare da sauran malaman addinin Kirista sun buƙaci 'yan ƙasa wajen bin halaye na Annabi Isa da nuna ƙauna, sadaukarwa tare da yin sulhu a tsakaninsu.
Wajen tsaro mun gan ana ƙoƙari, muna yaba muku, amma muna kara rokonku ku kara ƙoƙari. Yadda Allah ya kaunace duniya ya ba da ɗansa, ƙauna ne.
Kaunan nan kuma muna so mu yi koyi da irin wannan ƙauna. Ba kanmu ne za mu gan kanmu kawai ba, mu duba talaka, mu duba wahalan da talakawa suke yi.
Hakika kowa ya zama mai lura da ɗan uwansa. Ba lallai Kirista da Kirista ba ma, in musulmi kusa da kai ka lura da shi, in Kirista ne kusa da kai ka lura da shi. Haka zamantakewa ta gada, haka za mu iya mu cima manufa. And again, sako kuma ga duka al'umma da cewa mu yi zaman lafiya da kowa.
Waɗansu daga cikin mabiya tare da wakilin mai martaba Sarkin Zazzau da ɗaliban Sheikh Zakzaky sun zanta kamar haka.
Haka nan lokacin Christmas ana biɗan kowa da kowa, in dai ka san kai Kirista ne, ya kamata ka ƙaunaci kowa da kowa.
Ma'anan wannan aya ko ita ne a zauna lafiya da mutane kuma a ci gaba da haƙuri kuma a ɗauka duk abin da ya zo daga Allah ne. Page ɗin da shi babban bishop kenan ya karanta. To shi kuma mai martaba Sarkin Zazzau daman kullum fatarsa irin haka ne ake da buƙata domin tattalin zaman lafiya.
Mun zo tama wa'annan bayan Allah a Kiristocin Wusasa wanda muna tare da su, 'yan uwanmu ne.
An gudanar da waƙoƙin yabon Ubangiji tare da addu'o'i ga ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Yanzu za mu je ɗakin mun saƙonni maka saƙon da ke wannan lokaci, don mun dawo za mu ƙarasa muku sauran labaran da ke hannunmu.
Masu kallon mu, albishirinku, yanzu haka za ku iya kallon mu kamar yadda kuka saba a kan tauraron dan Adam ta Nigcomsat a kan zango na 42E da Etisalat a kan zango na 21A da Arabsat da Nilesat da za ku iya kallon mu a duk inda kuke. Za ku iya kama mu rangadado da hoto da sauti mai nagarta. Tashar gidan talabijin ta NTA Hausa za ta ci gaba da kawo muku ingantattun labaru da shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kallon NTA Hausa, muna yi ne don ku fahimta.
To barkamu da dawowa. Muna fata za a ci gaba da bibiyar mu ta kafar sadarwa ta zamani wato intanet a Facebook ko YouTube domin ganin waɗannan labarai da sauran wasu shirye-shiryenmu da gidan talabijin na NTA Hausa. Rundunar sojan ruwa ta Najeriya ta tabbatar da ƙudurinta na ƙara tabbatar da zaman lafiya da tsaro ta hanyar shirye-shirye da ke ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin fararen hula da sojojin ƙasar nan. Wakilin Haruna Muhammad ya rubuto mu cewar shugaban sojan ruwa Admiral Emmanuel Ogalla ne ya jaddada haka a yayin da yake ƙaddamar da wata cibiyar kiwon lafiya a Zaria.
Baya ga samar da tsaro a yankunan teku na wannan ƙasa, rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta duƙufa wajen magance matsaloli da wannan ƙasa ke fuskanta, haɗa da tabbatar da zaman lafiya da samar da ci gaba. A bisa wannan ƙoƙari ne rundunar ta ƙaddamar da cibiyar kula da lafiya a Samaru a wani ɓangare na ba da nata gudunmawar domin ci gaban al'umma. Babban jami'i mai lura da tsare-tsare a rundunar sojin ruwan, Rear Admiral Ibrahim Diwu, ya jaddada mahimmancin wannan aiki, inda ya bayyana cewa yin amfani da sabbin dabaru da ba na ƙarfin tuwo ba zai taimaka wajen magance matsalolin tsaro da ake fuskanta a wannan ƙasa. Inda ya bayyana cewa hakan zai taimaka gaya wajen inganta dangantaka a tsakanin al'ummomi da kuma rundunar soji.
Commission the expansion of this noble feat, Primary Healthcare Center Samaru, in the name of God.
Babban hafsan mayaƙan ruwa na Najeriya, wanda ya samu wakilcin Rear Admiral Julius Nwagu, ya bayyana cewa rundunar sojin ruwan ta duƙufa wajen tallafawa al'ummomi a ɓangarori daban-daban, wanda hakan zai taimaka wajen samar da ci gaba da inganta rayuwar al'ummar Najeriya, musamman ma a ɓangaren al'ummomin da suke da ƙaranci na kayayyakin more rayuwa.
The community.
Ita wannan cibiyar kula da lafiya da aka samar, ana sa ran za ta tallafa wa al'ummar Samaru da kuma waɗanda suke kewaye da ita wajen ƙara inganta lafiyarsu, wanda kuma hakan zai taimaka wajen ƙara inganta dangantaka tsakanin rundunar soji da kuma farar hula. Ƙarshen rahoton kenan.
Al'ummar yankin mazaɓar ɗan Tawa da ke shiyar Zamfara ta Arewa sun fara walwala da jin daɗi a rayuwarsu a sakamakon dawowar zaman lafiya a yankin.
Yanzu haka dai harkokin sufuri sun fara kankama ga dangan yayin da ake ɗaukar fasinja da Ƙauran Namoda zuwa Jibiya a jihar Katsina. Jamilu Gusau ya haɗa mana rahoto.
Yankin Zamfara ta Arewa na sahun gaba cikin yankunan da matsalar tsaro ta fi ƙamari a jihar Zamfara tsawon shekaru, wanda hakan musamman ya tilasta rufe hanyar nan da ta tashi daga Ƙauran Namoda zuwa Zurmi ta zarce Jibiya kan iyaka da jihar Katsina, saboda yawaitar hare-haren 'yan bindiga da kan ɗauke matafiya don neman kuɗin fansa. To sai dai ziyarar aiki da ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya kai kwanakin baya a yankin, inda ya ba da tabbacin ɗaukar ƙarin matakan inganta sha'anin tsaro, ta haifar da ɗa mai ido, kasancewar yanzu haka masu ababen hawa da sauran matafiya suna bin wannan titi.
Lalle an samu tsaro sosai, mutanenmu suna zuwa. Eh, ba kaman baya ba.
Hanya dai ban ci garuruka ba dai, alhamdulillah. Ko ba hali ba. Dan dai komi dai mun kawo dare dai hanya ga dai ba mu samu wata matsala ba.
Da aka fito gaskiya yanzu da wuya ka ji direban da yake kuka da irin in ya kai an tare shi ko kuma irin dukan da ake musu da gaskiya yanzu alhamdulillah babu irin wannan korafin.
Wannan ci gaban a ƙarara ya ƙara farfaɗo da tattalin arzikin yankin, kasancewar da dama daga cikin manoma sun samu girbe amfanin gonarsu, kasuwanni kuma a yankin na ci gaba da ci yadda ya kamata.
Wannan dai ita ce kasuwar daji, ɗaya daga cikin manyan kasuwanni ba a jihar Zamfara ba kawai, har ma a yankin arewa maso yamma na Najeriya. Wannan kasuwa dai tana kan hanyar Ƙauran Namoda zuwa Zurmi ta zarce Jibiya a jihar Katsina. Kuma yanzu haka ana kan hada-hada, inda masu saye da sayarwa daga ɓangarora daban-daban na jihar Zamfara da ma wasu sassa na ƙasar nan ke ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinsu ba tare da wata tsangwama ba. Abin da ke alamta dawowar yanayin zaman lafiya sannu a hankali a wannan yanki.
To irin dai na yar daji muna zuwa lahiya lau, irin Gusa kuma wanke lahiya lau, kuma Dogon Kaɗi hamman gari ba muna kaiwa wallahi. Magana Allah.
An samu zaman lahiya domin Allah gwalgwado.
To game da harkar tsaro, gaskiya mu yanzu Zurmi Local Government gaskiya mun samu sassauci. Don a kwanakin baya mun sani akwai abubuwan mu ma na daji waɗanda mun kasa ebewa.
Al'ummomin yankin waɗanda suka jinjina wa gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Zamfara bisa namijin ƙoƙarin da suke yi don kawar da matsalar tsaro daga jihar, to sai dai sun yi kiran da a ƙara matsa ƙaimi ta wannan haujin.
Su ƙara matsaita mu da bayan tsaron nan ba abun da a gabanmu saboda Allah, amma in don sauƙi ga bisa ga yadda an kai to wancan lokaci, yanzu akwai sauƙi sosai.
A zanki shiga lungu-lungu ana taimaka ma jama'a kan tsaro, amma akan titi dai akwai sauƙi.
Rahotanni daga sassa daban-daban na jihar Zamfara dai na nuna cewar jami'an tsaro na ci gaba da samun nasara a fagen yaƙi da 'yan ta'adda, duk da dawowar matsalar tare matafiya da 'yan bindiga ke yi jefi-jefi a kan hanyar Gusau zuwa Sokoto. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya rantsar da sabbin kwamishinoni da masu bashi shawara da kuma manyan sakatarori na ma'aikatu a jihar, inda ya gargaɗin su da su ƙaurace ma cin hanci da rashawa da kuma guje ma wurin aikinsu. An yi bikin rantsuwar ne a gidan gwamnatin jihar Sokoto. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye ya haɗa mana rahoto.
Do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
Ana sa ran sabbin kwamishinan da aka rantsar da masu ba da shawara na musamman da manyan sakatarori da aka kara a majalisar zartaswa ta Gwamna Ahmad Aliyu, ana sa ran za su kasance manyan jagorori a ma'aikatansu da sassa da hukumominsu daban-daban. Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya ce rantsar da sabbin jami'an gwamnatin ya buɗe wani sabon babi a yunkurinsa na cimma muradu tara na gwamnatinsa, ya nanata cewa an naɗa su ne bisa cancanta, don haka ana sa ran za su ba mara kunya ta hanyar amfani da ƙwarewa da gogewarsu don kai ma'aikatansu zuwa matsayi mafi girma. Gwamnan ya kuma ƙara jaddada cewa har yanzu harkokin tsaro ne babban abin da gwamnatin ta sa a gaba, kuma za ta ci gaba da yin haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki domin shawo kan matsalar tsaro, tare da yin kira ga ma'aikatan gwamnati da su kasance a wajen aiki a kan lokaci tare da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu, domin gwamnatin na aiki tukuru domin tabbatar da jin daɗin su.
Ku sani wajibi ne ku kula da aiki da kuma ma'aikata da ke aiki a ƙarƙashinku. A tabbatar da ana zuwa aiki a cikin lokaci kuma a tashi cikin lokacin da ƙa'ida ta tanada. Ba za mu taɓa jure masakaci da aiki, cin hanci da kuma rashawa ba.
Wasu daga cikin sabbin jami'an da aka rantsar sun bayyana ƙudurinsu na fuskantar sabon ƙalubalen.
Amana ce da mai girma gwamna ya ɗora muna, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu sauke wannan haƙƙi da wannan nauyi da aka ɗora muna gwargwadon iya abin da muke yi insha Allah.
Insha Allah wannan shine so man taɓe domin yanzu muka sa hannu na ganin cewa mun jajirce, mun ba mai girma gwamna gudunmuwa da tallafi da duk abin da ya kamata na ganin cewa an ciyar da jihar Sokoto gaba da al'ummata.
Bakwai daga cikin waɗanda aka rantsar su ne kwamishinoni, masu ba da shawara na musamman guda tara, yayin da wasu guda tara su ne manyan sakatarori.
In rasa gwamna bai da daɗin siyasa, in ta ci gwamna ta dace.
Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
To jama'a, yanzu kuma za mu je filin wasanni inda wakilin manufafin wasanni ya haɗa mana rahoto.
Ɗan wasan gaba na Real Madrid da Brazil ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na shekara na Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya wato FIFA na shekara ta 2024. Vinicius, wanda ya rashin nasara a takarar lashe Ballon d'Or ga Rodri, ya taimaka ma ƙungiyarsa ta Real Madrid wajen lashe gasar Champions League da La Liga a kakar gasar ƙwallon ƙafa ta bara. Haka zalika, 'yar wasar tsakiya ta Barcelona da Spaniya Aitana Bonmati ita ma ta lashe gwarzuwar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta mata ta 2024, ta dai taimaka ma ƙungiyarta wajen lashe gasar Champions League ta mata. Hakanan kuma mai horar da 'yan wasan Real Madrid Carlo Ancelotti, wanda ya jagoranci ƙungiyarsa wajen lashe gasar La Liga da Champions League, shi ma lashe kyautar mai horar da 'yan wasa mafi ƙwazo na FIFA na shekarar 2024. A wata sabuwa kuma, mai tsaron gida na Argentina da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa wato Emiliano Martinez shi ma ya zama gwarzon mai tsaron gida na FIFA na shekarar 2024. Abidu Inusa, labaran NTA.
To yanzu kuma za mu haɗa ku da Ahmad Kudan domin kawo muku labaran ƙasashen waje.
Madalla Abdulrashid Kuraye, ga labaran ƙasashen ƙetaren tare da Ahmad Umar Kudan. Isra'ila ta kai hari akan dakarun Hezbollah, inda ta bayyana cewa wannan wani martani ne a bisa yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙungiyar ta Hezbollah ta karya. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Yarjejeniyar tsagaita wuta na ci gaba a Lebanon duk kuwa da cewa Isra'ila ta kai hari a sansanin Hezbollah. A wani martani da hukumomin Isra'ila suka fitar na nuna cewa sun kai harin ne a sakamakon kare yarjejeniyar tsagaita wuta da dakarun Hezbollah suka kai da ke samun goyon bayan ƙasar Iran. Isra'ila ta bayyana cewa ta samu nasarar daƙile wani hari da 'yan tawayen Huti suka kai. Isra'ila dai ta bayyana cewa ta samu nasarar daƙile wani hari da 'yan tawayen Huti suka kai ƙasar ta Isra'ila. A yayin da ake gudanar da bukukuwan Kirsimeti a ƙasar Afirka ta Kudu, an samu ƙaruwar farashin kayan abinci da kimanin kashi 1.6 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Rahotanni na nuna cewa ƙaruwar farashin na da nasaba da sauye-sauye da aka samu a dangane da tsarin wutar lantarki da kuma aikin gona. Sai dai wasu na danganta ƙarin ne da ƙaruwar buƙatar kayayyakin a sakamakon bikin Kirsimeti da kuma na sabuwar shekara. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sake naɗe-naɗen mambobin majalisar zartarwa a karo na huɗu. Daga cikin sabbin ministocin da aka samu naɗa sun haɗa da ministan ilimi, ministan kula da harkokin shari'a, ministan tsaro da kuma ministan kula da harkokin ƙasashen waje. Wannan sauye-sauye ana sa ran zai kawo gagarumin ci gaba da ci gaban siyasa a ƙasar ta Faransa. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan, Abdulrashid, ci gaba daga nan.
To madalla Ahmed Kudan, yanzu kuma ga hasashen yanayi na wannan rana. Jama'a, duka duka iyakacin abin da ya samu kenan a wannan rana, sai in jama'a da gobe domin ganin sababbin shirin ko sabon labaran da gidan talabijin na NTA Hausa.
Wanda suka taimaka shirin ya wato wannan labarai suka zo a kwatin talabijin ɗinku. Ni Abdulrashid Muhammad Kula nake cewa Allah shi wa alkhairai.